أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis 23 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan uku miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da hikayar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayanin tafsirul Qur'an na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodai radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka muna, ya buɗa muna, ya sanya mana ikhlasi. Har yau dai muna cikin ayoyi masu bayani akan infaki, ciyarsuwa da taimako. Allah subhanahu wataala ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u. Ita wannan aya ta laisa alayka hudahum, Allah ya kawo ta ne, wato sun ce jumla ce mu'tarida, wato an kawo ta ne itirali ne an kai tsakanin ayoyi na infaki. Allah ya kawo ta ne domin son ci bakin ciki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada shi samu damuwa akan kiran da ya kawa al'umma ko mutane ne, yana kiransu yana son su shigo cikin musulunci ba su shigo ba, to yana samun damuwa ƙwarai akan haka nan sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mishi laisa alayka hudahum, hudahum shari'arsu ai annasi mutane, laisa bata zamo alaika akan ka ba, ba akan ka, wato ba kai yake dole sai ka shirye su ba, Allah bai dora maka wannan ba. Inna ma kawai albalagu iyadda manzanci alaika shine abbisa gare ka ya Rasulullah. Wa qad ballagta, haqiqa ko ka'i da manzanci, saƙon da Allah subhanahu wataala ya baka ka riga ka isuwa. Inna ma alaikal balagu. Don annabi na samun damuwa akan haka nan, wala allaka bashi'un nafsaka Allah yakunu mu'minina. Har annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin wata irin damuwa kamar shi wani abu haka akan ba mutane ba su musulunta ba. To Allah ya faɗa mai ba lalurar kata ba, kai da manzanci shi an naka, amma talitta shari'ar cikin su to wannan sai Allah. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shiryar da ma'ana baka talittar da shari'ar cikin su, kai iyakarka ka aza su bisa hanya, ka nuna musu hanya, shine shiryar su. Allah ko ya faɗi haka nan, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Haƙiƙa wallahi kai ya Rasulullah kana shiryar da bayan Allah zuwa ga ma'ana kana ɗora su bisa hanya. Ka gwada mu mutum hanya sai ka ce dole sai ya bi. Kina mallam Abdullahi ya ce fa innaka in ballaghtahum da'a uzruhum fasaqihimul maula fa innaka jarihu. Ga wani baiti ya ce fa mudkhiluhum maulahum anta fatihu. Yace in ka isa musu ya kai Shehu Usmanu ka da sako, yana kira ga ƴan uwa ne Hillani Waɗanda ba su karɓi da'awarsu ba, har suna ƙalubalantar su, ana haɗa kai da su. Sai an ka tura musu risalatun nasa'ihi. Yace in ka ida sako gare su, ya kai Shehu Usmanu, to ba su da wani uzuri. Ubangijin su shi ka shashe su, kai iyaka ka dama. In ka dama hora haka wa mutum gidauniya ka aje mai, ai baka cewa sai ya sha dole. Eh? To haka kuma fa mudkhiluhum maulahum, mai shigashe su ubangijin su, anta fatuhu, kai budawa ɗaya ka kai. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama lalle yana shiryar da bayi zuwa ga hanya madaidaiciya. Da ya yi da saƙon nan, wannan saƙon da yaka isuwa, to ta shine mutum zai ga lalle ga shari'a daidai. In ya bi oho, in bai bi ba dai an gwada mai hanyar gaskiya. Na'am. To shine an kasance bakin ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu suka ce a'a, waɗannan bayanai da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana samun damuwa akan cewa al'umma ce sun kasu kashi biyu. Waɗanga na ciyarsuwa saboda Allah, mun yi bayanin su ko? Allazina yunfiquna amwalahum mubtaga mardatillahi wa tathbitan min anfusihim. Waɗannan ko suna ciyarsuwa ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi. Munafikai kenan. Suna ciyarsuwa don ganin idanun mutane, sannan ba su yi imani da Allah akan Allah zai saka musu ba. To Annabi bai jin daɗin haka nan. Yana son duk al'umma ta su zama duk suna ciyarsuwa ne saboda Allah. To shi na an ka ce laisa alaika hudahum, ba lalle ba ne ka shirye shi su yasa dole duk wanda zai ciyar suwa har da su waɗannan munafikai ya zan dole su yi don Allah ba. Ba wannan ba aikin ka ba ne. Wasu ka ce a'a, dalilin ciyarsuwa dai, dalilin wannan aya, daga cikin mutanen Madina akwai waɗanda adda ƴan uwa kahirai da kuma muhajiruna suna da ƴan uwa kahirai. To suna ɗaukar kuɗi suna ba su, suna taimaka musu da ɗan abubuwa haka. To sai sun Annabi ya ce a bari. In mutum na so a taimaka mai ya musulunta. To shi ne Allah ce laisa alaika wadahu. A ci gaba da ba su. In dai kyauta wannan ta ka taimaka ma ɗan uwa wanda ko ba musulmi na ba ka taimaka mai, matsayi ne na ɗan uwanka, an ka ce babu wannan. Amma dai abin da abba a ba su zakka wannan ta farilla, wannan ijma'an duk mallamai sun yi ijma'i akan cewa ba ko kahiri harbi ba, duk da kafiri zimmi kahiran amana ba a ba zakka. Can almu'allafatu qulubuhum da anka ce a ba zakka, waɗanda sun ka musulunta ana son a karkato da hankalinsu a taro zukatansu su tabbata akan musulunci, to sai a ba su zakka. Na'am. Na'am. Laisa alayka hudahum ay hudan nas, inna ma alaykal balagu wa qad ballagta, ka ko da manzancin ya Rasulullah. Wannan tasliyatun sanci damuwa ne lin nabi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Walakin Allah, sai dai Allah subhanahu wataala ya hadi shi ke shirye da man yasha'u wanda yake son hidayatahu, shari'a ta bi dukhul ta hanyar shiga ta fil islam cikin musulunci. Dan Allah ya so shiryar da mutum, to shi ka talitta shari'ar cikin zuciyar mutum sai ya shiga cikin musulunci. Wal infaqi da kuma ciyarsuwa fi sabilihi cikin hanyar Allah don ɗaukar kalmar Allah. Wa ma tunfiquna, duk abin da kuke ciyarsuwa min khairin na dukiya, to fala anfusukum, wannan saboda kanunku ne, wannan ciyarsuwa kanku ne kuke ma. Duk abin da ka ciyarsuwa to kanka na haka kake ciyarsuwa. Kakka ji Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, ko mina na kabbasuwa, to saƙon nan naka ne, kai na ka tura maka ka saƙo account ɗinka na lahira. Ka gane abinda ka bari to shi abba naka ba kenan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama an yanke ƙaramar bisa ƙaramar dabba gida ne. Ko da ya shigo cikin gida sai ya ce masa da tana Aisha radiyallahu anha, ya ce e mi ya rage cikin wannan bisa wannan dabbat? Sai ta ce ma baqiya minha illa katifuha, babu abin da ya rage cikin ta in ba ka ta ba, kafar ta tagwa ba. To kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama shine naman da yake so na kafar gaba wajen awazan nan yake so sallallahu alaihi wasallama. To sai an karaga ta, sai ya ce ma baqiya min hash ma abin ma baqi zahab, to baqiya kulluha ghairu katifiha, baqiya kulluha ghairu katifiha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ita Aisha ta ce duk an rabe, kafa ɗaya ta rage. Sai ce a'a, ai dabba Ta rage gaba ɗaya, abin da dai babu mun ka rasa shine wannan ƙafar. Saboda wannan da an kai sadaka namu ne, za mu amfana da shi lahira. Yanzu wagga da ta rage, canye ta ɗaya za a yi a tuce ta, shikenan, ba amfana da ita ba. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu, cikin hadisin Tirmizi, ya samu tuffa, apple, sai ya kalle ta, ya ce: "In da'imtuha zahabat wa in anfaqatuha baqiyat." Yace in ni canye ta to shikenan, ta tafi, an yi hasarar ta, ya ka in tuce ta. Yace amma in ni cishe ta saboda Allah to tana nan, lahira zan zo in iske ta. Baka ashe duk abin da ka basuwa saboda Allah kan kana kawwa. Mallam Abdullahi cikin Sabil Ahli Salah ya ce: "Wa qaddim malaka amamaka", ka gabatar da dukiyarka gabanka, ba wai ka tara ta ka aje gaba kana kallo kana lisayi, a'a, ba shi aka mihi ba. Ka yi ta turawa cikin akawun ɗinka na lahira, don abin da kan rage ka bari nan na magada ne, wannan da ka tura shi ne naka. Duk dai waɗannan ayoyi suna kwaɗaitarsuwa ga 'yan faki. Na da an nasa sawabahu, domin lada te laha ta rayuwar nan ta taka. Na fatruku, don haka ku bar almanna, ƙware, wal adha, da cutarsuwa, alaihi, akan abin da kuka ciye suwa saboda Allah, wattadawula, da gwada tsawo, nuna kahin mutum wai saboda ka taimaka mai, saboda kana taimaka mai, kana ɗaukar ɗawainiya ta, ko ka bashi wani abu na alkhairi, ko ka tallafa mai ga wata matsala, sai ka to kana gwada mai wai kai babba kake bisa gare shi. A bihi, saboda taimakon nan da kun kai. Wa ma tunfiquna, duk abin da kuke, wa ma tunfiquna, ba ku ciyarsuwa, illa ga, sai don neman wajhin lahiyar da Allah yarda yarda ce. Ba ku ciyarsuwa sai don neman yarda Allah, irdahu, yarda Allah, wa thawabihi, da lada Allah, sakamakon Allah. La ghairi zalika, ba wani wanga abu ba, min agarad duniya, daga manhohin duniya. To mallan ya ce khabarun wannan, wa ma tunfiquna illa ibtiga wajhi Allah, labari na Allah ya basuwa, ba ku ce su sannan neman yarda Allah. Ai kamar labari na Allah ka ba mu, amma bi ma'anan nahai, ma'ana hani gare shi, ma'ana kakku yadda ku ciyas in ba don neman yarda Allah. Khabari na amma bi ma'anan nahai. Wa ma tunfiquna, wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyas, min khairin, na dukiya, to yuwaffa, ana cika muku, ana cika lada ta, ilaikum, zuwa gare ku, ai jazaohu, ana cika sakamako ne, afafan, ribibiya, mudha'afatan, abin ribibiyawa. Don haka fargabu, ku yi kwaɗai, fihi, ga ladan nan ta Ubangiji da ribibiyawa ta Ubangiji ga sakamakonku. Ina na wa fi an yakuna ala ahsanil wujuhi, haka nan ku yi kwaɗai ga shi ciyarsuwan nan shi zamo ga mahi kyawun huskoki na ciyarsuwa, su ne ciyarsuwan nan saboda Allah, da wuraren da Allah subhanahu wata'ala ya son a ciyas, da inda an kai buƙata da sauransu. Wa antum, haqiqa ku ana cika muku ladan ku ranar lahira, wa antum, alhali ku, la tuzlamuna, ba a tauye muku komi, ba a zalunta ku, ai la tunqasuna, ba a tauye shay'an, komi, minhu, na ladan na sakamakon abin nan da kun ka ciyas. Duk abin da ka ba su za ka gane shi ranar lahira. To wal jumlatan, jumlolin nan guda biyu, ta'kidun, karfafawa na an kai lil ula, ga jumla ta farko, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. To ma tunfiquna illa ibtiga wajhi Allah, wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. To karfafawa na an kai ga wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. To wasadaqatu lil fuqara, bismillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. To lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Malla ya ce wa sadaqatu, sadaqoki da ake basuwa, to a bashe su, lil fuqara, ga tarkawan musulmi, allazina, waɗannan, uhsiru, Da aka kange su fi sabilillahi, cikin ɗaukaka kalmar Allah, cikin hanyar Allah. Wai talakawan nan na musulmi waɗanda suka kange kansu, sun kai ba da rayuwarsu gaba ɗaya ga taimakon addini, ba su tahiya, ba su noma, ba su cire haki, ba su sawa, ba su hissuwa, su ga sunan dai zamni, abin da suka ce dai a hito a yi jihadi ko ga wani aiki na Allah. Su ne Ahlus suffa, wasu daga cikin talakawa na muhajirai waɗanda suka yi hijira suka taho inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da komi, ba su da komi, sun bar dukiyoyinsu saboda Allah, sun bar komi nasu. Makka sun taho nan ba su da ko sisin kwabo, sun ka zamna inda Annabi sallallahu alaihi wasallama babu gida. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an kai musu runwa nan bayan ɗakunan mata ne, suna kai su kusan 400, kamar yadda Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari ya ce, ana min ahli suffati, ni ina cikin mutanen suffa, mutanen wannan runwa ta talakawa musulmi. To ta muhajiruna ne, sannan akwai sashen lansaru cikin su, sannan duk wani wanda ya yi hijira ko da wani gari ya to inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, in bai da komi to na auren zama ne. To do Annabi sallallahu alaihi wasallama na faɗaitarsuwa ga a cishe su, a taimaka musu. Su aikin su kawai ibada, ba su komi in ba kwasa ilmi ga manzon Allah da hadda alqur'ani, sannan in jihadi ya tashi su aka sawa gaba. Shi ɗaya aikin su, komi ba su yi. In an ka ƙare, in marece yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya ɗauki mutum guda ya tafi da shi gida. In kana ya ɗaukan mutum biyu ka tafi da su gida ka ba su abinci. Abin da ya rage na sauransu, Abu Zar ya ce wani bi mutum 10, wani bi 20 suna ragewa. Ya ce to sai Annabi ya ce to mu mu taho inda yake mu ci abinci. Amma shi Abu Zarin bai tahiya, kullum yana nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Ahlus suffa. Na'am. Habasu can da aka ce uhsiru, da aka kange su fi sabilillahi, aka ce aka kange su, ai habasu sun kange anfasahum kanunsu alal jihadi, akan jihadi wurin ɗaukar kalmar Allah, shi ɗaya aikin su. Wai saboda kai gaya ga kange kansu, ba ho ne sa su ba, ba cewa an kai su zamna ga aikin su ba, a'a, su sun ka kange kansu, amma saboda kai gaya ga kangewat har yanzan kamar kange suna an kai, ba su sun ka kange kansu ba, kila an gane ku, saboda an sun kai matuƙa ga kange kansu, kamar an hana musu tahiya ne. Na'am, su ne malla ya ce ka ahli suffatik, wato bisa ga jihadi da kuma neman ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ahli suffati, tamkar dai mutanen rumfan nan ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan bayan ɗakunan mata ne aka yi ta, babbar rumfa ce, kuma har yanzu akwai alamar ta tana nan, da yake duk dai an canye ta cikin ƙarin masallacin. Ina ganin ɗan wurin da an ka bari yanzu iyaka ce kamar wannan wuri ko da ka shigo nan babu Jibrila, da ka shiga in ka diba nan za ka gane ta haka, ta ɗan kamar hawa biyu haka, an ɗan yi mata fensin da ‘yar bagala ta ƙarhe haka, tana nan wurin. To nan na kafin ka shiga cikin rauda gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da wajen gidan take, bayan ɗakunan matan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Min fuqara al-muhajirin, daga talaka na muhajirai, la yuhsaruna, ba a ƙididdige su bi adadin da kira, ba a cewa ga iyakarsu. Bal bari yaziduna, suna ƙaruwa da man yaju'u, da wanda ke tahowa ilaihim zuwa gare su. Wata rana za ka ga sun yawa. Shi yasa Abu Zarin ya ce mun kai mu wajen mu 400, wani ta wacce kuma sun kai 300. To suna ƙaruwa ne suna raguwa. In an kayo ambaliya an kato sai su ƙaru, yanqusuna suna raguwa bi man yatazawwaju minhum, da wanda ya samu yayi aure. Duk wanda ya samu yayi aure to sai shi gida ya samu wurin kwana. Aw ya mutu, ko wanda ya mutu, ko wanda ya shahada. Na'am, arsalu sun kange, sun bage anfasahum kawunan su fi suffati masjidihi, cikin rufan masallaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta'allumul qur'ani, domin neman ilimin alqur'ani, wal khuruj da hitama as-saraya, tare da yaƙoƙa. Shikenan aikin su. Ya kharujuna, suna hitama a kulli sariyatin, tare da kowace yaƙi wadda Annabi ya shirya sallallahu alaihi wasallam. In yaƙi wadda zai hita a tahi tare da shi, in wanda za a turawa, to sai an ɗiba cikin su. Yusalluna, suna yin sallah lailan da daddare, shi da aikin su. Wa yardahuna, suna daddaka annawa abin nan guntsun da binnai, ɗiyan da binnai su jam'u nawatin, guntsun dabino, to ɗiyan da binnai Naharan da ranar lil ma'ashi, domin rayuwarsu suna da dakar dabin ne ko dai su ci ko aikin da suke yi kenan, kamar a ce suna da dakar duci su samu abin da sun kaci don rayuwa. To faman kana indahu fadlatun, duk wanda adda wani kingi na abinci, to atahum zai ke musu iza amsa, zai kawo musu shi iza amsa in yan maraita. Duk wanda ya ci da iyali ne, dan abin da ya rage to sai ya kawo nan suffa, sai a kawo inda suke a aje musu. An ce akwai wurare ma na rataye jukkuna na sadakoki na abinci, da ka taho ba wacce za ka yi wani amshi ba, a'a, ga inda za ka ajiyewa ko ga inda za ka ratayawa, shikenan. Wa kana nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amuru ashabahu, shina umurta sahabbai ne bi an yu'ashiya kullu rajulin wahidan minhum, bi an da cewa kullu rajulin ko bi an yu'ashiya kullu rajulin, da cewa kowane mutum guda yu'ashiya shi ba da kalaci ga wahidan mutum guda minhum daga cikin Ahlus suffa. Sai ya ce to kowa ya ja mutum guda, wani sai ya ja biyu, sai a tahi duk wanda adda hali. Saboda mi abin da an ce, abin da yasa annabi ya ce kowane mutum guda shi ja mutum biyu, saboda mi da amul wahid ya kafi sunaini ko abincin mutum guda shi na ison mutum biyu. In dai naka abinci ɗaya na, to lalle ka ja wani ku tahi ku ci tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi na isa ku, to shi yasa an ka ce kowa ya ja mutum guda akalla kenan ya tahi da shi. Fa idza fadala jama'atun, idan wata jama'a ta rage daga cikin su, zahaba huwa bihim, huwa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, zahaba bihim sai ya tahi tare da su gida ne, yu'ashihim sai ya ba su kalaci sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Abu Dharr ya ce kowa yana tahiya da wani, mu ko in mun rage wani bi mu 10 ko abin da ya haka nan ko abin da bai kai haka nan ba, sai mu to inda annabi mu ci abinci sallallahu alaihi wasallama. To talakawa waɗanda suka kange kansu saboda Allah, la yasadiuna ba su samun ikon darban tafiya fil ardi cikin ƙasa, da talabil ma'ashi dan neman abinci, ba su tafiya fatoci, ba su tafiya kasuwanci ko noma ko wata sana'a, li shugulihim saboda shagaltuwarsu anhu daga sana'an nan ko tahe-tahen nan ko kasuwancin nan, bil jihadi da jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Ya hasibuhumul jahilu, aljahilu wanda an majahilci bi halihim da halinsu, wanda bai san yanayinsu ba halinsu, to ya hasibuhum shina zaton su aganiya a mawadata. Saboda mi minat ta'affufi, saboda kamewa, saboda kamun kansu da wadatsuccin su. In ka gane su, in ji Allah fa, kai ba ma ya wuce wa da kaka gani kenan. Shi Ubangiji shi ka faɗa haka nan, ya san haka suke kuma haka suke. In ka gane su zaka ga kamar mawadata ne, kamar ba su da buƙatan ma ka ba su, alhali kuma suna da buƙatar. Saboda kamun kai ana su'ala daga tambaya, ba su roƙon kowa, ba su tambaya kowa komi. Ta'arifuhum kana sano su, in ji Allah ya muka ɗaban ya kai wanda ake magana da kai, bisimahum da alamarsu, ai alamatihim alamarsu, min ad-da'f taramni na jiki, alamar yunwa ta kan musu, akwai alamar yunwa, ba su da, suna da ramni. Warasasati da ya mucewa alhali halin su, kana ganin alamar buƙata ga tuwahin su, ga jikin su, kana ganin lalle suna da alama na a taimaka musu. To Allah ya ce haka nan suke. La yas'aluna nasa, waton la yas'aluna nasa ba su roƙon mutane ilhafan balle su naci. Ai la yas'aluna nasa ba su roƙon mutane shi an komi fayulhifuna balle su yi naci, ilhafan naci. Kowa ba su roƙo balle har su naci su ce sai ka ba su. Eh? Ko dan mace abin qaulun ma'rufun wa magfiratun. An ka ce wanda ya nace ya matsa ma da Allah dai ka bani, an ka ce ka yahe mai, ka gafarta mishi. To su ko roƙon ba su yi balle ka ce sun matsa ma su yi ma naci, in ji Allah subhanahu wata'ala. Ai la su'ala babu roƙo lahum gare su aslan ho in ji Allah subhanahu wata'ala. Fala yaqaw minhum ilhafun, na cewa bashi abkowa minhum da gare su. To shi na ilhafun ɗin ga da mallan ya ce wa huwal ilhafu, shine dai nacin nan da ka sani, waznan wa ma'anan, ilhafun da ilhafun, ilhafun da ilhahun, duk shine nacin dai. Bi an yulazimal mas'ul, bi an yulazimal mas'ula, wato mutum mai roƙo shi lizimci wanda ake roƙo hatta yu'diyahu, har sai ya bashi.
Ka matsa ma mutum, kai ta roƙo ne, kai ta roƙo ne har sai ya bashi. Wanda roƙo kaga ba shi da unhani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bai gushewa yana roƙo, yana roƙo, yana roƙo har sai ya tashi ranar alƙiyama babu ko tsokan nama ga huska ce, sai ya tashi da ƙwarangam kan ko jiki lahiya lau, amma huska ta skeleton. Haka nan zai tashi ranar alƙiyama mai yawan roƙon mutane. Don haka roƙo baya da kyawu, yawan roƙo baya da kyawu, sai dole. Na'am. Awmi hatta yu'diyahu, ko sai ya bashi yawa, au yas'ala, au ko yas'alu, shi roƙo, wa indahu ma yughni, alhali shina da abin da ke wadatashe shi. Kana da abu ka dahe, amma sai ka to ka matsa mutum sai ya baka, ka kama roƙo. Kana da abin da zaka ci yau, amma sai ka hita ka yi bara. To ba a son haka nan, ba shi da kyau. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyas, min khairin, na dukiya, fa inna Allah, haqiqa Allah, alimun, masani na, bihi, da shi, fa mujazin, mai sakawa ne, alaihi, bisa gare shi. To wannan targibin kwadaitawa na Allah ya fil infaqi, ga ciyarsuwa, wa khususan, kuma keɓanci musamman, ala haula, akan waɗannan Ahlus suffa, ko waɗannan waɗanda adda irin wannan sifa, tunda akwai su cikin mutane har gobe. Za ka ga mutum shina da buƙata amma bai iya buɗe baki ya ce ka bashi. Sai Allah ya hore ma sai ka taimaka mishi, sai ka bashi. Kaka ce to ani ban sani ba. A ba a cewa haka ne, in dai har ka fahimci haka nan, to ba kakka ce wai kai ko lalle sai ya roƙe ka, baka gano yana da buƙata, ka ko san shi na da ita. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Alladhina, waɗannan, yunfiquna amwalahum. Wannan aya sun ce ta saka ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Shi bai da kuɗi ba, mai kuɗi na ba, shi da ma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Babu abin da ya sani illa ilimi da shari'a da kuma harka ta jihadi da taimakon addini, ba sana'a ya kai ba. To ran ya samu 'yan dirhamai ne guda huɗu da daddare. To sai ga wani ya to ya sallama mai, ya roƙe shi, sai ɗau dirhami guda ya bashi. Gari na wayewa sai wani ya koma tahowa ya roƙa, sai ya bashi. Ya tashi ya hata, yana tahiya wani ya tare shi ya bashi. Yana tahiya sai ya ga wani mabukaci ba mai roƙo ba irin haka, sai haka laɓaɓe sai ya bashi. To shi na sai wannan aya ta sabka. Alladhina yunfiquna, waɗannan da ke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu, bil laili, da daddare, wannan hari, da rana, sirran, ɓoye, wa alaniyatan, da bayyane. Duk waɗannan dirhamman guda huɗu da ayyukan guda huɗu da Ali ibn Abi Talib ya haɗe suna Allah ya bari. Ai fil auqati, cikin lokuta, kulliha, dukkaninsu. Wannan ta tabka ne ga Imam Ali, amma kuma ta jaje latta ga duk wanda ya irin wannan aiki, dare da rana, ɓoye da bayyane, ba su aka kai. Wanda ya taho da daddare, Allah hore ma ka bashi. Wanda ya taho da safe ko da rana, ka bashi. Wanda ya ce ka bashi, ya roƙe ka, ka bashi. Wanda adda buƙata ka sani cikin ɓoye ka tura mai, ko ka ce mai turo min lambar ka, ya turo ma lamba ofe ne ka tura mai, duk Allah ya sani. Ita ma wannan aya duk da ta kama su. Shi na ce saboda mi? Saboda sun ce al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sababi. Ana kula ne da umumi na lafzi, ba wai sai shi wanda abin ya sauka gare shi ba. La bi khususis sababi, in dai lafzi ya game shi kenan, ba sai dalilin da yasa abu ya sauka ba. In an ce haka na ai da yawa cikin ayoyin Qur'ani zai za a bar aiki da su. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhda'na bil qawli wa qarna fi buyutikunna da sauransu. In an ce sai ga mata annabi, ai harka ba ta yi kenan, duk matan mu su hito waje kenan. To shine al-ibratu bi khususil bi umumi al-lafz la bi khususis sababi. Wannan ka'ida ce usuliya.
Na'am, ai fil awqati kulliha, cikin lokuta dukkaninsu, la yu'akhiruna, ba su jinkirtawa, min waqatin, daga wani lokaci, in ciyarsuwa cikin dare ta kama ba su cewa sai da sahi, in dai suna da abin da za su bai, ila waqatin, zuwa ga wani lokaci. Bal bari kai, mata tamakkanu, duk lokacin da suka samu dama, anfaqu, suna ciyarsuwa. Da sun samu dama ta ciyarsuwa ba su haɗe za su yi. Fil ahwali, cikin waɗannan lokuta, kulliha, dukkaninsu. To Allah ya ce waɗanda ke ciyarsuwa dukiyoyinsu da daddare da ranar, ɓoye da bayyane, to falahum ajruhum, haƙiƙa ladarsu cikakka, lahum, ta tabbatar musu, inda rabbihim, gun ubangijinsu, kai su jiraye sakamako babba wurin Allah. Wala khawfun, sannan babu tsoro, alaihim, akan su nan duniya na karewar dukiyarsu akan wannan sadaka ko abin da za a ba su ranar lahira. Sannan wala hum, su ba zama hazanuna, suna bakin ciki ba nan duniya ta hanyar karewar abin nan in dai don sadaka na, ko ta hanyar rashin yi musu sakamako ranar lahira, fil akhirati, ranar lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma halaka malun min sadaqatin, babu wata dukiya wadda ta taba halaka in dai don sadaka ne. Jiya mun yi ash-shaytanu ya'idukum al-faqra ko wa ya'murukum bil fahsha'i. Shaytan naka cewa in kana sadaka kana taimako dukiyar za ta kare ko ta rage. Wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla. Allah shi ku yana muku alƙawalin gafara da ƙari na falala duniya da lahira. Na'am, fil akhirati, cikin lahira, alladhina yakuluna riba.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن دعا فأولئك ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Na'am, to bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama bayani akan ayoyi na infaki da muhimmanci ne da duk abubuwan da suka rattabu akan ciyarsuwa saboda Allah, to Allah sai ya shigo yi mana bayani akan riba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allazina, waɗannan, ya'kuluna riba, da ke cin riba, ay ya'khuzunahu, waɗanda ke karɓar riba, abin da muke kira bashi da ruwa. Riba, bashi da ruwa. Ita riba tana da huskoki zai yawa, amma dai wadda aka hi sani, wadda ta hi zama ga hili, mutum ya taho ya ramci naira 10,000 gare ka, zuwa lokaci ka ce ya baka 11 ko 12. To kuma abin baƙin ciki, an ce yanzu akwai irin wannan hulɗa da yawa cikin mutane. Akwai waɗanda su lalura suke nan, aikin su kenan irin wannan bashin. Mutum ya to ya amshi kuɗi, zuwa lokaci ga abin da zai kawo maka. To mutane su ji tsoron Allah. Riba bala'i ce, tana daga cikin abubuwan da ka saukar da bala'i cikin ƙasa, ba wai kai gare ka mai yin ba. Sannan yanzu za ku ji bayanin riba da mai yin riba da matsayi ne wurin Allah. Allah shi kare mu. In dai za a ba da bashi, a basuwa saboda Allah, amma batun mutum ya ƙara ma, to wannan bashi da kyawu, haramun nan. Sannan ita riba in ta shiga cikin dukiya lalacewa ta kai, lalace dukiyar ta kai, ta halaka ta. Na'am. Ay ya'khuzunahu, suke karɓa tai, wa huwa ziyadatu, shine ƙari, fil mu'amalati, ga mu'amala, bil zahabi, da zinariya, wal fiddati, da kuɗi, ko abin da zai tsaya matsayin, wal fiddati, da azurfa, ko abin da zai tsaya matsayin su yanzu kamar kuɗi kenan ko, wal mat'umati, da abubuwan da ake ci waɗanda babu tafaduli gare su, an san bayanan su cikin babin fiqhu.
Almuqtati, waɗanda ake ci biha da su fil qadari, ga gwargwado. Ka gane, a ba da ƙari gare su ga gwargwado, a ce ka ba da buhun shinkafa ko kwano 20 na shinkafa ba Hausa, a ba kwano 15 ko kwano 10 'yan gwamnati aka cewa ko Dangote misali. To irin haka nan, duk waɗannan bayanan suna nan cikin babin fiqh. Bayanai na masu yawa, masu sarƙa ƙwarai da gaske. Aw fil ajali, koko ga ajali, in ma dai ga ƙari kamar nan kenan. Don akwai riban nasi'ati. Su can jahiliya, jahiliya ta farko, abin da suka yi, za a baka ramce, za a baka kuɗi ramce, in lokaci yayi ka biya babu ƙari. Amma in lokaci yayi baka biya ba, to yanzu favour ɗin da za a yi ma na a ƙara ma wani abu, za a ƙara ma lokaci amma kai ko ka ƙara wani abu. Shi a riban nasi'ati can gare su. To mu nan tun harin yanzu da ka taho cin bashin ka san za ka ƙara. In 100,000 ka amsa, ka san da 20 ko da 10 za ka maisuwa. Eh, kuma an ce akwai waɗanda aikin su kenan irin ba da wannan bashi da ruwa. Allah shi kare mu. To la yaqumuna, Allah ya ce wanda ke cin riba, la yaqumuna, ba su tashi, min quburihim, daga kaburburransu, illa qiyaman, face tashi, kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytan, kama tamkawwa da allazi, wannan da ash-shaytanu, shaytan, yatakhabbathu, ke kashe shi, ay yusri'uhu, ke kashe shi, koko yasra'uhu, ke kashe shi, min al-mass, saboda taɓin nan na aljununi, hauka. Ranar alkiyama, tun tashi da cikin kabari, tun nan mai cin riba zai fara faɗuwa, irin faɗuwa ta mai farfaɗiya. Tun nan alama ta za ta fara bayyana, tun ba a ta wurin taron alkiyama ba. Shina ta shina faɗuwa, shina ta shina faɗuwa, har ya kai hilin alkiyama. To shi a tonon asirin da Allah zai fara yi mai ranar alkiyama. To zalika, wannan, ai allazi nazala bihim, allazi wannan nazala bihim, da wannan abu ya sabka, ko wannan aya ta sabka gare su, su waɗanda ka cin riba. Bi annahum, abin da yasa Allah ya ce haka, yayi musu haka, bi annahum, saboda su, qalu, sun ce, innamal bai'u, haƙiƙa ciniki, mislur riba, kwatamkacin riba shiki. Wai ciniki, saye da saisuwa, wanda shari'a ta halatta, to ai kwatamkacin riba yake. Ba fa riba aka kamar ciniki ba. Ka gane, fil jawazi, ga halacci, don haka halal na. Wada ciniki yake halal, haka nan riba, ko wada riba take halal, to ko ciniki haka nan ciniki yake halal. Sun ka buga ciniki, sun ka buga misalin ciniki hal zama ne halal da misalin riba. Wai ita gare su riba halal ta, ko magana babu. Don haka ko ciniki shi ma halal na kamar wada riba take halal. To wa haza, wannan min aksa tashbihi suka ce, min aksu tashbihi ake ce mai, mubalagatan, don kai matuƙa. Aksu tashbihi, in ana son a yi mubalaga ga tashbihi, to sai ya akasa, to iri ne na. Wai saboda tsananin zaman riba halal, ko ciniki kama da ita yake ga zama ne halal. Ka gane? Da shi yasa haka nan an ce wajhuhu ka shams, fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar rana. Ina, ai fuskar manzon Allah ta wuce rana. To aksu tashbihi na an kai. To qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce raddan, shina mai raddi, alaihim, akan su. Yace wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki, ya'ani shina nuna as-sahiha, ingantaccen ciniki. Domin mi? La'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya khassasa minhu al-buyu al-fasidata. Annabi ya keɓance cinuka waɗanda ba ta ci ga shari'a. To nan ana nuhin ahallallahu al-bai'a. Wannan aya ta yi umumi ga kowane ciniki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya keɓance cinuka zai yawa waɗanda mi, waɗanda a haram. Ga sunan mai ɗan wannan ya kakkawo su: bai'ul mulamasati, na taɓi, da ka taɓa haka shikenan ka saye, wal munabazati, da jehayya, ka jeho min yadi in jeho ma, no ciniki ya lazimta, wal bai'ul ladhi fihi gararun, wa bai'ul hablati, wa bai'ur rajuli ala bai'i akhihi, da dai sauransu. Wannan shi da cinikin ƙugiya da tasriya sosori da dai sauransu, duk ga su na waɗanda a haram. To duk sunna ta keɓance waɗannan, ta ce banda su, su kan ba halal na ba.
Wa harrama riba, Allah ya haramta riba. Ai hadama, hadamun. Wannan magana da Allah ya yi, hadamun risbewa na Allah ya liƙiyasin ga ƙiyasin su, kwatamcin ga da sun kai, sun ka kwatanta ciniki ga halacci ne, wai yayi kama da halaccin riba. Eh, wannan ai rashin mutunci na wanga misali. Wanga kiyasin fasidun na an kai. Makiya a ce haɗin sun halatta riba, su ce riba ta halatta kamar wanda ciniki ya halatta. Sai sun ka ce wai ciniki ya halatta kamar dai wanda ka san riba ta halatta. Eh, sun kai wannan kiyasi. Dan shi kiyasi ana yi dai ga abin da bai da hukunci ga shari'a. To sai a samu wani abu wanda ya daidai da shi, duk mallamai sun diba duk abubuwan da sun ka kama wancan, sun kama wannan, to sai su ce hukuncin su guda. In wancan haram na a ce wannan haram na, in halal na a ce halal na, in dole na a ce dole na. Kiyasi kenan. To shi ko ciniki yana da ni, yana da hukunci ga shari'a. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, ai abin da bai da hukunci ga shari'a shi aka wa kiyasi don a samu mai hukunci. An ce la qiyasa ma'aujudin nasu, ba a kiyasi in ga nassi. To ciniki yana da mi, yana da nassi ne. To Allah ya roshe wannan kiyasi nasu, li'annahu dan shi mukhalifun wanda ya saba ne lan nassi ga nassi na shari'a, sun ka haram, sun ka halatta riba. To faman ja'ahu du mau'izatun, duk wanda wa'azi ta zo mishi, ai wa'azun wa'azi min rabbihi daga Ubangiji ne, fanta hasiyatu qan aklihi daga cin ribat, yattaqu yazzan ya bari, to falahu ma salafa, abin da ya shuɗe qablan nahyi gabanin hani, to falahu ya halattan mai. Hulɗoɗin da an kai can kahin Allah shi haramta riba, ba yanzu ba kai mai saurari wanda ya ji ana wa'azi tsoron Allah ya kama shi, to kai ko da ka kulla hulɗoɗinka fa Allah ya haramta riba, tun asalin akadin fasidina ba kai aka nuhi ba. Eh, nace ba shi aka nuhi ba, can dai kamin Allah ya sabkar da haramcin riba, waɗanda sun kai ‘yan harkoki da hulɗoɗi na waɗannan, to duk unhwanin da sun ka samu Allah ya ce a ƙyale musu abinsu. Awo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon riba wadda an ka fara risbewa ta baffana Abbas, ita an ka fara lalacewa, ita a farko. Don haka tunda ni tudda ta babana ta kowa na ta tuɗe. Na'am. Fantaha yattuqan akalihi daga ci ne, to falahu ma salafa qabla nahai, ai la yustaraddu, ba a bi dan mai suwa minhu daga gare shi, ba a cewa to duk riban nan da ka ba su na hulɗoɗin da kai can baya kafin hukuncin shari'a ka dawo da ita. Wa amruhu al'amari ne fil afwi ga yahewa anhu daga gare shi ila Allah zuwa ga Allah yake. Wannan shikenan, Allah in ya ga dama ya yahe mishi, yujazihi sai ya saka mishi allan tahaihi akan tuqwatai, yanzu da yaji an ce Allah ya hana sai ya bari, bin niyyati da niyya ta barin saboda Allah, wal amali da kuma aiki bima amara Allah bihi da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi. To wa man ada, duk wanda ya koma ila akalihi zuwa ga cin riba, bayan ya ji ni, bayan ya ji an ce Allah ya haramta riba, yanzu kenan cikin musulunci. Sannan mushabbihan, shina mai kamantawa lahu ga riba bil bai'i da ciniki fil hilli ga halacci, shina ɗaukar ta halal kamar wanda ciniki yake halal. Kamar yanzu kawa mutum misali, ka ce kai mai wa'azi, ka ce Allah ya haramta, ce kai mallam business na fa, kasuwanci ne, business ne, to ya halatta ta kenan, tunda business ai halal ne ko wanda Allah ya halatta. Sannan akwai cikin business noni da Allah ya haramta kuma, to tana ciki. To wanga mugun business na ba na ƙwarai na ba. Kila in Bello bai mance ba, wani da aka ce ba Mashud, wani manajan kamfanin Toli, zai tafi a gida sai ya taho da kuɗi naira 20,000 sai ya kawo ma Bello. Ya ce mai gasu yana son a aji. Zai tafi gida, in ya dawo da ni yaka magana, in ya dawo sai a bashi wani abu haka bisa gare su. Nice mai a nice ba amsa, in nice mi nice haram, don musulmi na bai rabe na, nice mai haram, sai ce a it's business, ce business ne. Kila Bello ya banci. Nice a wallah haram, nice mai haram da cewa haram sai ya ihu irin kuwan nan da suka yi.
To ana samun haka nan. To su kaga kila ba su ko san, saboda iyaka masha Allah irin waɗannan ƙasashe ba mamaki zan ba su ko san haramcin haka nan ba. Su abin da sun ka ɗauka business ne kawai. Allah ya sauwaka. Na'am. To wanda duk ya dawo shina mai kamanta ta da ciniki wurin halacci, ya ce babu wallah duk business na, babu komai ya halatta. To fa ulaika, waɗancananka, ashabun nar, mutanen wuta ne, khaliduna, masu dawwama na, fiha, cikin ta. Yamhaqullahu, Allah na shahi an riba riba. Wa yurbi shina, na'am. Ya ɗauke ni. Na'am, yanqusu, Allah shina nakasa shi. Ka gane, wa yuzhibu, shina tahi da barakatuhu, albarkati. Ka kula ka gani, duk wanda ka irin wannan harka za ka ga dabba wanda zai koma, za ka ga abin nan ya lalace, abin yana ragewa har ya dawo in ba annaba goro ko abin sai. Sannan zunubin na nan, laihin na nan, sannan can gaba faɗa da Allah na nan. Woribi Allah na ƙara sadaka ta sadakoki waɗanda za ku yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mutum ya ci da sadaka, Allah na renonta. In ka yi sadaka, Allah na renon sadakar taka, shi kafa renonta, shi kafa renonta, yana kula da ita kamar wadda kaka kula da shibkarka in ka shibka icce. Yace Allah na kula da ita, tana kamar ɗan dabino har sai ta koma kamar girman dutsen Uhud ranar lahira. Da sadakar da ka basuwa, Allah zai kafa renonta yana kula da ita. Na shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ittaqun nar walau bi shiqqi tamar, ku kiyaye daga wuta, ku nemi tsari daga wuta koda da ɓarin dabino na, saboda baka san girma ne da daraja ta lahira wadda Allah zai baka ba, gurgurdun mi, gurgurdun ikhlasinka. Wallahi na'am, yazidu ha, shina ƙara ta, wa yudha'ifu, shina ribiya barakataha, albarkata, wa sawabaha, da ladarta. Wallahu, Allah, la yuhibbu, bashi son, kulla kaffarin, dukkan mai kafirci, bi tahlili riba, ta hanyar halatta riba, asimin, mai yawan sabo, bi akalihi, da ci ne. Ayu aqibuhu, Allah shina azabta shi. Innal ladina amanu. Gaskiya. Eh? Mutai mu dan ƙara kaɗan. Mun ca lokaci can, kun san mun ce za mu ɗan ƙara, eh? To, a tsaya nan to, to babu komi. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.